Wa alaikum assalam.
Ina da tambaya ɗaya amma ne goyo.
Na'am.
Wanda aka ce ya ƙwace dukiya na mutane. To mutane sai in musulmai ne za a mayar musu ne bayan an sayar musu da haƙƙi, ko kuma ko da ba musulmai ne za a mayar musu a tabbatar masa?
To, tambaya yake, ya ce wanda ya ƙwace dukiya bayan ya abin nan kenan, ya kafurta ko? Sai aka kashe shi ko? Dukiyar da ya kwata ɗin, mai dukiyar zai karɓa, haka ne? Zai ɗauki kayansa ko za a maida masa kayansa idan aka samu wannan dukiyar min ghairi shay'in, ba tare da komai ba, idan ya kasance musulmi ne shi. Amma wanda ba musulmi ba, wannan dukiyar ba abin nan bace, ba za a maida musu ba. Kamar yadda bayanin ya nuna, za a mayar wa musulmi, amma su ba za a maida musu ba. Ina ji wannan shine ƙarshen darasin ai. Na'am, na'am, bismillah.